Muke so ko bai dace ba, in ya faɗa haka yake, sai dole son mu ya koma ga yadda Annabi sassan yake so. Nan wurin kaga ana magana ne akan littafin kacokal kan shi ne, amma dan adalcin ilimi duka aka soke nan fa Annabi bai ce ba. Ba wai dan kawai muna son maganar sai mu ɗaga shi ga Annabi mu tabbatar mishi mu ci kaga Annabi ne ma ya ce don haka kaza da kaza. A'a, yana nan a ingancin bai tabbata ba, sai a bar shi haka. Wannan shine adalcin ilimi, Allah ka ba mu shi. Ibn Abbas, Abu Huraira ko? Sai gefen Abu Huraira, mimman ja'a anhu mawqufan a nan. Waɗannan kuma da za ku ji, to dukkaninsu su ne aka ce sun faɗa sahaban da kansu. Waɗancan da muka ji guda uku, Abdullahi bin Umar da Anas bin Malik da Ibn Abbas, an ce an samu daga gare su ne ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma su ne da kansu suka faɗi, aka ce ga na Abu Huraira a farko. Ƙala Abu Huraira: inna hadha ilma dinun fanzuru amman ta'khuzunahu. Wannan ilimi addini ne, ku duba ga wurin wa za ku karɓe shi. Da ifin jiddan, shi ma bai tabbata ba. Sai Ibn Abbas, Ibn Abbas an samu marfu'an, an samu mawqufan duka. Qala Ibn Abbas: inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Wannan ilimi addini ne, ku duba ga wurin wa za ku karɓi addinin ku. Shi ma la yasihu, akhrajahu Ibn Adi fil Kamil. Sai kuma Anas bin Malik, shi ma an samu wurin shi mawqufan da marfu'an. Qala Shu'aib: gadawtu ila Anas bin Malik fa qala, na tafi wurin Anas bin Malik, sai ya ce: ya Shu'aib, ma gada bika, me yake tafe da kai? Fa qultu: ya Aba Hamza, gadawtu li ata'allama minka. Na zo ne ya Abu Hamza, na zo ne ya Aba Hamza, na zo wurinka ne domin in koyi ilimi a wurinka. Wa altamisa ma yanfa'uni, sannan in sami abin da zai amfane ni wurinka. Faƙala ya Shu'aib, sai ya ce: ya Shu'aibu, inna hadha ilmu, wannan ilimi da kake gani, dinun, addini ne, fanzur amman ta'khuzahu, ka duba wurin wa zaka karɓe shi, wurin wa za ka karɓe shi. Wa isnaduhu la yasihu shi ma. Sai ta gefen Aliyu bin Abi Talib, shi ma an kawo cewa ya faɗi wannan. Qala Aliyu bin Abi Talib: unzuru amman ta'khuzuna hadha al-ilma, ku duba ku ga wurin wa za ku karɓi wannan ilimi, fa inna ma huwa addin, dan wannan ilimi addini ne. Shi ma wannan wa isnaduhu da'if jiddan. Duka dai wannan ba su tabbata ba ta gefen sahabai da gefen kuma Annabi sallallahu alaihi kan shi. To bari mu koma ƙasa maganganun tabi'ai. Wa mimman jaa anhu maqtu'an, wanda ya zo daga maganan sahabbai, abin da tabi'ai kawai, cewa tabi'ai sun faɗa. Alhassan bin Abil Hassan Yasar, wato Abu Sa'idin al-Basri, wato Hassan al-Basri kawai. Hassan al-Basri wanda ya rasu shekara ta 110, wato 110 bayan hijira kenan. Ai dama mun ji shekara ɗaya suka rasu da shi Muhammad bin Sirin. Irin waɗannan malaman sai ka ga wato in gaskiya ba ta fito ta jikinsu ba, to wurin suwa ake so a miƙa mana gaskiya? Saboda mutane ne da duniya ta karɓe su nesa suke da son zuciya. Dukkaninsu sun bayyana abin da ya dace. Mu ko mun ce salafiya addini na musulmin farko, mu ɗauko mu gaya rayuwarsu me suka yi, mu ma mu kwatanta. Za ka samu in an yi haka za a haɗu, in an yi haka za a haɗu, domin su suka fassara hadisi da Alƙur'ani a mafi kyawun fassara, da son zuciya bai shiga ba. To sai yake cewa qala al-Hasan, Hasan al-Basri yake cewa: inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuzunahu. Wannan ilimi da kuke gani addini ne, ku duba wurin wa za ku karɓe shi. Shi ma wannan menene isnadin shi? Isnaduhu da'if, isnadin shi na da rauni, bi ma'ana ba Hasan al-Basri ne ya muka samu wannan bayanin wurin shi ba. Duk dai akai a komo za dai ka dawo kan Muhammad bin Sirin ne. Sai Anas bin Sirin, dan uwan shi Muhammad bin Sirin. Dama mun ji bin Sirin ya haifi 'ya'ya guda nawa? Suna da yawa, dukkaninsu thiqat. Masha Allah, amin amin.
To abin da daɗi ai. To ya kamata fa a yi ƙoƙari, ka san wani lokaci sai ka ga 'ya'yan malamai su ko 'ya'yan ustazai ba sa bin hanya. Me yake sawa? Me kuka fahimta? Eh, sakaci na ciki, amma ba shi kaɗai ba ne. Sakaci na ciki, ba na shakku wannan gaskiya.
Akwai thiqatu bin nafs mana.
Eh, sakacin ke na ai. Mujtama su ɗibe muku yaya. Sakacin ma dai kusan shine mafi girma, amma akwai ibtila'i da yakan zo. Dan kaga a cikin 'ya'ya na annabawan ma an samu kwatankwacin haka. Za ka ga wasu malamai da yawa, amma za ka ga 'ya'yansu ɗaiɗai ne za ka ji su a fagen ilimi. Yanzu kaga kamar Abdul Muhsin Al-Abbad, kaga ɗan shi ya shiga Abdulrazak bin Abdul Muhsin Al-Abbad cikin manyan malamai shi ma. Za ka gansu duk sun tafi ana tafiya tare. Akan samu haka, ya fi daɗi ai. Ya fi daɗi haka, kamar Imam Ahmad da ɗan shi Abdullahi. Akan samu haka ai. Allah ka azurta mu da haka. Amma ya kamata a yi tsari mai kyau da za a tsara yara daga mujtama da ɗibe su da shagaltar da su. Amma yana gani abu mafi kyau shine a riƙa halarto da su suma. Yanzu ba da da muke karatu shekaru 10 baya da ku, ba ma mai aure sai mutum ɗaya biyu kawai. Amma yanzu wanda ba auren ne ɗaya biyu. Kenan muna sa ran 'ya'yan sun ɗan kai shekaru 5, 6. To na ga wani abu da ake a Dammaj mai ban sha'awa. Ina gani ya kamata mu riƙa yin shi. Za a zo da su, mu ga mu nan muna karatunmu, su kuma ga su can kowa da nashi ɗan littafin rubutu da abin rubutu, fensir ko bairo. Sai a sa su su ta kwafe wani abu ko suna rubuta wani abu, akwai mutum ɗaya da zai zauna da su yana kula da sha'aninsu. Suna jin cewa su ma suna tare da abin da su baba suke yi. Yaro bisa ɗabi'an shi yana girmama abin da uban shi yake. Za a ga yana kwaikwayon shi, yana sa hulan shi ko yana kwatanta abin da yake yi dai a gida. To wannan yana daga cikin hikima na ɗaukan yara tare da fannin da ka zaba. To masallaci da muke zuwa karatu da Magrib, ina gani yana da kyau mu riƙa zuwa da su, sai mu bar su a baya. Sai a sa wani ya ba da lokaci ya ɗan kula da su, su riƙa rubutu. ‘Ya'ya maza nake nufi. Wane ne a nan ɗan shi namiji ya kai shekara 5? Namiji. Tayyib. Da kai madalla. Malam Suleiman, ɗanka namiji ya kai 5? Fulatani ba zai iya amsa ba. Fulatani na jin kunya. To ina gani ai ya kamata mu riƙa zuwa duk sanda za mu zo, mu zo da su. Ni da mai magana sai in ja gaba. Sai in ja gaba. Ya zama muna zuwa da su. Su zauna muna shagaltar da su da wani abu. In Allah ya taimake mu bayan shekara 1 za ka ga abin mamaki. Domin ko da ba mu mun mutu, kwakwalwarsu ta riga ta riƙe wannan irin yanayi. Cewa ga abin da iyayenmu suka azama a kai. In ma shaiɗan ya rinjaye su sun kauce, za su riƙa jin damuwa a zuci. Cewa ga fannin da iyayenmu suka ajiye mu, duniya kuma ga inda ta kai mu. Za su riƙa faɗi cikin nadama, wanda duk mai nadama yana da zuciya kenan lawwama wanda akwai yiwuwan tuba. Kowane lokaci zai iya canzawa ya dawo asali. Amma kawai ina baba yake zuwa, oho, in ma mun ce za mu bi shi ya buge mu. Zai fita daga zuciyarsu ai. Don haka yana da kyau ɗan mu riƙa zuwa da su. Ina ganin shekara 5 zai iya natsuwa. Duk da wasu sun ce 7 ne zai zamo ya kai tamyizi. 7 shine zai iya natsuwa ya abubuwa. Shine sallah da sauransu duka za a umarce su.
Wasu suka yi kiyasin yaran yanzu da irin wayan da suke da shi. Yaro tun shekara 2 ma an kai shi makaranta yanzu, ya je ya koyo duk abin da zai koyo. Bi ma'ana sun rigayi in boko ka kai shi duk an koya mishi komai da komai da waƙoƙi da menene. In ma abin ala sauke irin makarantun missionaries ɗin nan ne na Kirista, duk an koya mai rufe ido lokacin addu'a da sauransu. To duk ya ɗauki waɗannan adab ɗin. To ina gani adab ɗinmu mu mun san zai ɗauku ko da ma a ƙasa da wannan. To amma kallafa mai ya sallah wannan zai mu jira ya kai 7. Amma wannan adab ne, ya zo ya riƙa koyan laduba, yana koyan laduba, yana zama, yana abin nan. In za a yi sallah, in za su iya, wasu a bisa kiyasi sun tafi akan cewa wanda ya iya mayyaza kanshi za mu yi kiyasin shi da 7, da shekara 7. Wasu kuma suna ganin in tun da an faɗi adadi da lafazin shi to sai an kai adadin nan. Adadin shi ne illan kenan, ba wani abu ba, bi mana sai an kai 7. Khairan insha Allah. Abu ne mai sauƙi wannan, domin Annabi sallama ya shigo masallaci da su Hassan kuma suna wasa, kuma sun hau bayan shi ma. Misali irin wannan yakan shigo da su kenan, shigowansu daban, takalifin sallah a kansu kuma daban. Da yin aka fara sa su sallah a 7, bi ma'ana 5 ɗin nan sai sun yi subahi, sai sun yi azhar, sun yi la'asar, sai magariba, sun yi isha'i. Dole ne wannan kai ta bin su subahi su yi, daga 7 za su fara wannan bayan kewa. In ya kai 10 ka bige su in ba su yi ba. Shekara 3 kana koya musu abu kafin duka. Ya sa malami ya hattara da yawan bulala. Minti 3 ka koya ma yaro kawai bai abin nan baka hau bugun shi. Na goyi bayan Nasiruddin Albani na hana wannan salo na dukan nan. Ce sallah ita ce gaba da komai, to ko ita sai ka kai 10 aka ce za a buge ka, to meye kuma dalilin zuwa a duk yara? Kuma mun ji fuqaha ma daban-daban sun tattauna, in ka bi yaro wurin ta'alimi ya je tsole mai ido ko wani abu nan, zaka biya diya, ko ka kashe shi da bulala. Har suka ce sai inda izinin uban ne ya ce bige shi, shine ake ganin sauƙi-sauƙi. To kwanan nan na ga a jarida an buga wani bulala an kashe mai yashi ido ɗaya, ce shi zai je kotu ba zai yadda ba. To yana da kyau ina faɗin wannan ne saboda mu an ma haddace karatun addini bulala ke tafi da mutum. Ni ko ban yadda da wannan ba, saboda su Hassan al-Basrin nan da su Muhammad bin Sirin ɗin nan ba bulala ce ta daidaita su ba a tsarin karatun sa. Ashe ba dole sai bulala ba. Bulalan nan in ka bi diddiginta mata yan sufiya ta zo. Kada in tsawaita bayani ko malam Nawawi. Tare ta zo da allo, to wannan allon da ake rubuta mana abu da sauransu, su suka taho da abinsu tare da waɗansu littafai na waɗansu masail. A ba kaɗan ba. Don haka mu ya kamata namu salon karantarwan ya babbanta, ba fashe-fashen bayan yaro ne zai sa ya kinsu ba, akwai ƙa'idoji. Asif, ƙarfe nawa ne? Na mun ce za mu riƙa tsayawa a lokaci. 8 yanzu? A yanzu haka lokacin tsaya yayi? Eh, to na gane dalilin ku, amma da za mu dan iya in ba damuwa mu kai ƙarshen wannan babu. Ba damuwa? To bari mu kai ƙarshe saboda uzurin da na gaya muku yau ba mu fara da wuri ba. Bari mu kai ƙarshen shi insha Allah ba tare da tsawaita bayani ba. Daidai ina ne? Na'am, Anas bin Sirin, na'am. Shi kuma ya rasu shekara ta 113, babbancin shekara 18, afwan. 18, babbancin shekara 8 ɗin kenan tsakanin shi da ɗan uwan shi. Amin amin, rahamshe su duka. Qala Hammad bin Zaid, dakhalna ala Anas bin Sirin, mun shiga wurin Anas bin Sirin ja Hammad bin Zaid fi mardihi, A rashin lafiyan da yayi. Faqala, sai yake cewa: "Ittaqu ya ma'ashara shabab, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ma'ashara shabab, ya ku matasa, wanzuru amman ta'khuzuna hadha."